Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tarkashi. Ƙasar ta Nijar ɗaya tana neman bawa ƙasar ta Najeriya matsala gurin datse ruwan dam ɗin da take baiwa ƙasar ta Najeriya, yayin da dai a yanzu aka halin da ake ciki dai ƙasar ta Najeriya wasu su da dama ba sa so su ga an ci gaba da aikin baraji Kandaji Dam, wanda tabbas idan aka ci gaba da wannan aikin to fa tabbas ƙasar ta Najeriya za ta iya samun matsala a gefen ruwan dam ɗinta da take samar da wutar lantarki a ƙasar. Kamar dai wa'innan hotunan da kuke gani shine dai hotunan baraji Kandaji Dam, wanda dai ƙasar ta Nijar take yunƙurin samar da wutar lantarkin nata na kanta ba tare da ta dogara da ƙasar ta Najeriya ba. Domin tun bayan juyin mulki dai a ƙasar ta Najeriya ta wutar lantarkin da take baiwa jamhuriyar Nijar, wanda kuma hakan bai yi wa 'yan Nijar ɗin da dama daɗi bai sa da dama suke goyon bayan gwara a ci gaba da aikin wannan dam ɗin domin samar da wutar lantarki. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka ta gargaɗi ƙasar ta Nijar sakamakon koran sojojin nata da aka yi, tare kuma da gargaɗin ta kan cewa kada ta sake ta ce za ta ci gaba da ƙulla alaƙa da Rasha da kuma Iran. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda aka kashe jakadan ƙasar ta Amurka a Anambra da ke ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya taya Vladimir Putin murnar nasarar lashe zaɓe da ya a ƙasar ta Rasha. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani dai tana ci gaba ne da aikin baraji Kandaji Dam, wanda ake sa ran cewa tabbas idan aka gama aikin wannan dam ɗin, hakan zai iya ba wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin damar samar da wutar lantarkin nata na gashin kanta ba tare da yadda ta dogara da wata ƙasa ba, musamman ma da ƙasar ta Nijar ta dogara da Najeriya domin samar da wutar lantarki. Sai dai sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma shugabanni a Najeriya sun fara martani akan cewa bai kamata a ce Nijar za su samar da wannan baraji Kainji Dam ɗin ba, tunda Najeriya ta amince kuma kasalika ta maida musu da wutar lantarkin da aka datse musu tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum. Sai dai kuma dabanin al'umma da dama fa suna goyon bayan gwara a ci gaba da wannan aiki, domin duk ƙasar da bata da wuta to fa tabbas tana tangal-tangal. Da a ce Nijar tana da wuta nata na gashin kanta, ai da Najeriya bata mata cin kashin da ta mata lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum na datse musu wutar lantarki ba. Tunda su ma dai gwamnatin Najeriya ba su duba maslaha da aka yi tun kakanni da iyaye ba a lokacin da aka ce Nijar ta bari ba sai ta samar da dam ba, ta bar ruwa ya dinga gangarowa zuwa ƙasar ta Najeriya. Sannan za a haƙa dam ɗin Kainji Dam a ƙasar ta Najeriya a jihar Kebbi domin samar da isasshen wutar lantarki wanda Najeriya za ta yi amfani da shi, kuma kazalika za ta baiwa Nijar. Nijar ɗin ta amince akan wasu maƙudan kuɗaɗe da za ta dinga biyan gwamnatin Najeriya a matsayin wutar lantarkin da Najeriya za ta dinga ba wa Nijar ɗin. Sai kuma kwatsam bayan juyin mulki da aka yi, sai aka ga Najeriya ta datse wutar lantarkin da take baiwa jamhuriyar Nijar duk daga yarjejeniyar da aka yi, da kuma Nijar ɗin tana biyan maƙudan kuɗaɗe. Hakan ne dai ya sa gwamnatin Nijar ɗin ta fara haƙo, ta fara ci gaba da aikin kayan, ta fara ci gaba da aikin baraji Kainji Dam, wanda kuma tabbas idan aka gama wannan aikin ana ganin cewa kamar Nijar ɗin za ta iya datse ruwan da take baiwa Najeriya gurin samar da wutar lantarki, wanda haka kuma tabbas za a iya samun gagarumin cikas ga matsalar wutar lantarki a ƙasar ta Najeriya. Sai kuma da dama fa gani suke duk abin da Nijar ɗin ta yi a gwamnatin Najeriya ce ta jawo. Menene dalilin da zai sa ta datse mata wuta bayan kuma kuɗi ake biya, kuma kazalika duk da ana biyan kuɗi bayan kuma yarjejeniya aka yi tun kakanni da iyaye, amma Bola Ahmed Tinubu ya ga dole sai an datse wutar lantarkin. Shi yasa da dama dai suke goyon bayan Nijar akan cewa gwara su ma su samar da wutar lantarki nasu na gashin kansu, domin duk ƙasar da bata da wutar lantarki to fa tabbas fa tana tangal-tangal, kuma kazalika bata kamo hanyar ci gaba ba. Shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya taya Vladimir Putin murnar lashe zaɓe a karo na biyar da ya a ƙasar a birnin Moscow. Wanda kuma kazalika shugaban ƙasar ta Nijar ya bayyana akan cewa babu gudu babu ja da baya, sun shirya tsab domin ci gaba da gudanar da ayyuka tsakaninsu da ƙasar ta Rasha, don haka 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. Musamman ma dai ana ganin kamar shugaban ƙasar ta Nijar ya yi harshen damo akan irin furucin da Amurka ta yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma gargaɗi akan cewa ta guji alaƙar ta da Rasha da kuma Iran. Sai kuma aka ji shugaban ƙasar ta Nijar wato Abdurrahman Tchiani, a daidai lokacin da ya fito yana nuna goyon bayansa tare kuma da taya Vladimir Putin murna nasarar lashe zaɓe, ya bayyana akan cewa za su ci gaba da ƙulla alaƙa kuma kazalika za su ci gaba da mu'amala tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Rasha, babu gudu babu ja da baya, 'yan baƙin ciki sai dai su mutu. Haka zalika kuma 'yan tabakin Nijar ɗin da dama su ma dai ganin suke fa idan ba su ƙulla alaƙa da Rasha ba, to ta ƙasa ake so su ƙulla alaƙa, tunda Rasha babbar ƙasa ce kuma kazalika Rasha ita ma ƙasa ce mai faɗa a jiya faɗin duniya. Idan aka yi duba da ƙasashe da dama da so ƙulla alaƙa tsakaninsu da Amurka, wani samun nasara suka yi. Idan aka duba su Libya, su Afghanistan, su Somalia, dukansu dai da kuma sauran wasu ƙasashe a yankin Afirka, dukansu dai suna hulɗa ne da Amurka, amma babu abin da Amurka take tsinana a ƙasar face koma baya da kuma haddasa wasu tashin-tashina. Shi yasa dai al'umma da dama suke ganin idan matuƙar idan Nijar tana buƙatar ci gaba, koran sojojinta da ta yi da kuma datse hulɗa tsakaninta da Amurka, hakan shine abin da ya fi dacewa kuma kazalika hakan shine daidai. Duk wata kiranye-kiranye da za a yi wa Nijar ɗin, kawai ta ci gaba da yin burus, ta ci gaba da fuskantar abin da ta sanya a gaba, domin fa tabbas Amurka ba ƙasa ba ce wadda ya kamata ƙulla alaƙa da ita, domin kamar dai an gudu ne ba tsira ba, an sallami Faransa an dawo kuma ana amfani da Amurka. Tabbas fa lamarin akwai lauje cikin naɗi gagaruma. Ƙasar Amurka dai ta bayyana akan cewa jami'an nata dai sun kai ziyara ne zuwa jamhuriyar Nijar domin tattaunawa. Manufar ziyarar ta kwana 3 ita ce sabunta dangantaka da shugabannin sojin Nijar da suka fara jingina da Rasha. Wata babbar tawagar gwamnatin Amurka ta bar Nijar bayan ta gaza ganin shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani kamar yadda aka shirya a baya a ɓangaren Amurka. Ziyarar ta kwana 3 wadda ta zo ƙarshe ranar Alhamis ta yi yunƙurin sabunta alaƙa da gwamnatin sojin da ta hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar ta yammacin Afirka wadda tuni ta fara gina alaƙa da Rasha. Tawaga ta Amurka ta bar birnin Yamai ranar Alhamis bayan tattaunawa da wasu jami'an Nijar, ciki har da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, a cewar wata majiyar diflomasiyya. Wata majiyar gwamnatin Nijar ta ce tawagar, wadda ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakataren harkokin wajen sashen Afirka Molly Phee, an shirya za a zauna a Yamai tsawon kwana 2, amma sun tsawaita zaman su da kwana ɗaya. Rundunar sojin Amurka a Nijar, Janar Michael Langley, kwamandan rundunar sojin Amurka a Afirka, yana cikin tawagar. Har yanzu Amurka tana girke da sojoji kusan 1,100 a Nijar a wani sansani da ke hamada wanda aka gina a kuɗi da ya kai dala miliyan 100. Duk da dai ayyukan sansanin sun takaita tun bayan juyin mulki, kuma gwamnatin Amurka ta rage tallafin da take baiwa gwamnatin Nijar ɗin. Sakataren wajen Amurka Antony Blinken ya kai wata ziyarar da ba a saba gani ba zuwa Nijar watanni 4 kafin soji su kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum kuma suka masa ɗaurin talala. Sojin Nijar ɗin sun tada jijiyar wuya kan tsohuwar ƙasar da ta musu mulkin mallaka wato Faransa, inda ta tilasta wa sojojin Faransa barin ƙasar bayan sun zauna tsawon kusan shekaru 10 a ƙasar tasu. Sai dai gwamnatin Nijar wadda ta yi aiki tare da Amurka a baya bata nemi fitar da sojin Amurka daga ƙasar ba, amma sojin Nijar sun nemi haɗin kai da Rasha duk da ba su kai ga rungumar Rasha gaba ɗaya ba kamar yadda makwabtan Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi. Sai dai kuma Amurka ta ba wa Nijar ɗin shawara tare da gargaɗi akan cewa kada su sake su ce za su ƙulla alaƙa da Rasha da kuma Iran. Sai dai su kuma ƙasar ta Nijar gani suke fa sun tsaya da kafansu, babu wata ƙasa da za su ji tsoron da kuma ta ce za ta sanya musu doka da kuma sanya musu abubuwan da ya kamata su yi a ƙasar tasu, domin sama da shekaru 10 da suka wuce wa'innan ƙasashen Faransa da Amurka da Jamus da duk sauran ƙasashe da suke hulɗa da Nijar ɗin babu abin da suka tsina rana zuwa gani face koma baya. Hakan ne dai sa Sudan suka ce za su fitar da sabon tsari domin ɗaura ƙasar tasu akan turba na gari wanda 'ya'yansu da jikokinsu da taɓa sun suka taso za su yi alfahari da su ko da kuwa idan ana ba su tarihi. Dole ne tarihi sai ya sauya a jamhuriyar Nijar kamar yadda sojawan da Abdurrahman Tchiani suka sha alkawarin yi.